Masoyiya, abar ƙaunata, bestie, aminiyata. Waɗannan waɗansu kalmomi ne da wasu mata suke amfani da su ga 'yan uwansu mata. Sai dai ko kun san wace illa hakan yake iya haifar muku? Ku biyo mu a shirin Rayuwar Yau don jin yadda za ta kasance. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Rayuwar Yau. Shirin Rayuwar Yau, kamar yadda kuka sani, shirin ne da yake tattaunawa akan batutuwa da suke addabar al'umma domin nemo masu mafita a bisa doro na ilimi. Kamar kullum, sunana Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai Malam Nura Sale Jajaye. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya yau?
Malam Hafsa, mun gode Allah.
Malam, da fatan dai shinkafa ta fara sauka.
Muna nan dai muna ta addu'a.
To Allah ya rufa asiri.
Allah zai sako da
Ai malam, ko miliyan 1 ta kai, tunda kuma malamai ne ai. Insha Allah ba za ta gagara ba.
Kin san in aka ce yaƙin maza, to shinkafa ce da yaƙin maza. Ana cewa wai yaƙin maza laifi, to shinkafa ce yaƙin maza.
Allah malam. Har yanzu?
Ai ta zama 'yar sarki.
Allah ya ba da mafita.
Allahumma amin.
Malam, yau mun ɗauko wani maudu'i wanda wasu za su iya kallon shi kamar ba wani abu ba ne ba, wanda mu kuma da yawa mun hango wasu illoli da abin yake haifarwa. Ba komai ba ne ba face irin yadda za ka ga mata yanzu suna alaƙa da 'yan uwansu mata. Su a zuciyarsu lafiya ƙalau. Ko da yake waɗansu a zukatan nasu akan sami Yawwa, datti.
datti.
Amma dai da yawa waɗansu kamar za a iya ce musu innocent, abin da ake cewa kamar Yawwa, ba su ba ruwansu, kawai suna yi ne da zuciya ɗaya.
marasa laifi ba. Gaskiya ne.
To amma kuma tunda abin ya zama guda biyu, ya zama akwai shubha, yana da kyau a buɗe magana. Domin wannan abin ya kassara abubuwa da yawa, ya kassara alaƙoƙi da yawa.
Subhanallah.
Wasu an sani, wasu ba a sani ba. Ba komai ba ne ba malam, face yanayin yadda mata suke kiran 'yan uwansu da wani suna, ko yadda suke mu'amalantar 'yan uwansu, ƙawayensu ko wasu aminansu da waɗansu sunannaki, kamar irin su masoyiyata, kamar abar ƙaunata, wanda a ƙa'ida yadda muka sani mu a ɗabi'a irin tamu ta Hausawa, yawanci wannan kalamai ne da ake yin su ga opposite gender, ma'ana mace ta gaya wa namiji, namiji ya gaya wa mace.
Gaskiya gaskiya.
To amma sai ka ga yanzu mata suna yin waɗannan exchanging ɗin, kuma abin da yake faruwa zaka ga da yawa, duk ban ce duka ba, amma majority maza, sai ka ga da kin fara sawa musamman a status kina cewa a bar ƙaunata ko masoyiyata, sai kaga kawai an ɗora wa mace question mark, alamar tambaya.
Wallahi ni ma ina yi.
To.
Wallahi ina yi.
To kaga kuma da yawan mata fa ba su sani ba malam. Ni ma wajen hange-hange na ne da bincike-bincike na da tattaunawa da mutane sai na hango lallai wannan abun ba ƙaramar illa ba ne. Shin malam, a mahangar addini ya dace a ce misali a mace ta ringa yi wa mata yar uwarta irin waɗannan kalamu?
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wato a addinin musulunci akwai abin da ake cewa haramun, akwai abin da ake cewa halal, akwai abin da ake cewa makaruhi, akwai abin da ake cewa mandubi, akwai abin da ake cewa mubahi. Wato cikin su duk abin da ya fi tayar da hankali, ya fi haram bala'i, shine makaruhi. Abin da ba a so mutum ya yi shi ba amma ya yi shi, Abin da yake shubha.
ba zunubi.
Wato Malam Hafsa, ya kamata a matsayin ɗan adam mai hankali, mai ilimi, mai addini, mai tarbiyya, idan zai yi abu ya san menene shi. A baya kusan shekara 2 da suka gabata an yi tsarin sa hijabi a nan, wanda waɗansu mutane ko wasu mata sai suka ɗauki wannan siffar ta mata masu bin mata 'yan uwansu. So yara da yawa, ni da nake ina da ɗalibai, na gaya musu kai yarinyar da ta ƙara ɗora hijabin ta nan. In ma bata sani ba, to ga abin da ake nufi.
Oh, wai a ɗau hijabi a ɗora shi a nan saman.
Nan ɗin hijabin nan ɗinsa haka.
Eh, na gane.
To ai kin ga wannan mata masu neman mata su suka bullo da wannan abu.
Wallahi malam, ban ma sani ba banda yau.
Subsequently sai sa zobe a nan.
Eh, wannan ƙwarai da gaske.
Wala akwai da yawa wacce kawai sawa take, wani ma yawa yake mata hannunta sai ta sa.
Kwalliya ce. Kwarai. Da Da sa sarƙar ƙafa, ƙwarai kuwa.
Na uku akwai can. Kin ga can sa sarƙar ƙafa abu ne na ado.
Sosai.
To amma duk wannan sun ɗauki waɗannan siffofin.
So duk lokacin da ɗan adam, inda shi mai hankali ne, zai yi abu, to ya kamata ya san menene shi kafin ya yi shi. Kiranta da masoyiyata, abar ƙaunata, abar alfaharina, sweetie ta, mai rurin zuciyata. Akwai wata 'yar fim ɗin Hausa, ta yi tagging ɗina, babban 'yan fim ce ba, amma ba zan faɗe ta ba. So ta yi tagging ɗina, yawanci kamar tana follow ɗina, kuma na san insha Allah za ta follow ɗin program ɗin nan. Za ta shiga pejin mu, saboda na tura mata link ɗin, na ga dai bata hawo, saboda ban sani ba ko ba ta ƙasa. Yar fim ɗin Hausa ce. Sai na ga ta wani abu haka, irin mace 'yar uwarta ta rubuta "abar ƙaunata", sai ta ɗan rungume ta haka. To sai a ƙasanta sai na ja hotonta haka da bidiyon, sai na rubutu, amma ta DM ne mata magana. Na ce ko da Allah ya jarrabu bawa da wani abu na aikata laifi, to ya kamata bawan ya zama mai ɓoyewa, saboda manzo Allah yake cewa waɗanda suke laifi suke ɓoye 'yan aljanna ne. Wanda duk zai fito ya laifi ya nuna mutane identity ɗinsa, to tsinanne ne, la'ananne ne, kuma dan wuta ne. Na ce bana muna na miki zato bisa kyakkyawan zato da nake miki. Na ce to amma waɗannan abubuwan da kika yi da yawa, ki bi comment section ɗinki, za ki ga mutane suna ta tsine miki, suna ce miki 'yan lesbian. Na zaɓi ne miki magana ta wannan ɓangaren saboda ko da ɗabi'ar ki ce, to ki ɓoye saboda mutuncin 'ya'yanki da wani ɗinki. Ko da ba ɗabi'ar ki bace ba, to ki ƙoƙari ki kiyaye hakan a gaba, saboda idan mutum, sai na bata misali, nace idan mutum ya zo ya samu mashaya giya, sai kowa aka zuba mai giya yana sha a kofi, shi kuma sai ya zuba baƙin lemu da ake sayarwa ɗaya daga cikin kamfanonuwa, to ba wanda zai iya bambancewa shi ba giya yake sha ba, domin a cikin mashaya yake. Haka idan abu ya zamto identity na mutane, idan kai mai hankali ne yake iya ganewa ya mana. Na ce idan ni Nura a karan kaina ina kyauta miki zato ba za ki wannan ba, to akwai dubu wawaye jahilai waɗanda inda wani zai ganki ba zai iya rufe ki da duka.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin da na mata wannan rubutun, sai ta turo min alamun irin hawayen na haka, da irin wannan aljana aljanan nan da mata suke tura alamun hawaye, sai ta sa "thanks" kawai abin da ta sa. So na san ta ji ba daɗi a ranta. So amma alhamdulillah, kalmomin da ta amfani da su, hawaye da ta sa da "thanks" da ta sa, ta gode, Yawa, ko da ma misali bata karɓa ba, so dai ta gane cewa abin da kuskure ne.
Ya yi showing regret.
So akwai waɗansu mata waɗanda ka iya cewa sun yi ƙasa da karnuka ma. Saboda idan mace aka ce tana tare da mace 'yar uwarta, ita ce abokiyar sha'awarta, ita ce abokiyar buƙatarta, to ta zama karya, ta yi ƙasa da karya ma, ta zama aladiya. Saboda namiji shi yake da abin da zai burge ki, shi yake da abin da zai ja hankalinki, kuma shi Allah ya halatta miki. Kuma abin da mutanen Annabi Lut ma ba a yi ba mace ta yi. So bara in aje wancan, ba kansu nake magana ba. Matayen da suke innocent, ma'ana waɗanda ba su da laifi, ba su san ma me ake nufi da wani abu ba. Duk yayin da kaga wata al'ada, to ya kamata ka tambayi menene kuma suwaye suka keɓanta da shiga kai. Lokacin da na taɓa program akan siffofi guda 10 da Imam Zahabi ya kawo na 'yan luwaɗi, sai da na ga yawanci samarin Kano sun involve a ciki.
To fa.
Daga cikin yake cewa wata rana zamu ɗauko su, akwai yin fito, akwai ɓalla botar riga mutum ya fito da kirjinsa, akwai ass down. Kin ga ya dinga kawo, sai na ga da yawan samari, kin gane, sun yi involving a cikin wannan abubuwan. So na dinga ƙoƙari a lokacin ina wayarwa, ina gaya wa samari a daina kaza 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 kaza.
Wani kila ma bai sani ba.
Eh, a cikin ma har da kawo mutum yana cikin mutane kawai ya dar ya tusa ɗin nan. Ce duk Eh, rashin kunya ce, ai ɗabi'a ce ta mutanen Annabi Lut.
Rashin kunya.
To mata da yawa, Malama Hafsa, kawai suna yin abubuwa ne in suka gani a yanar gizo-gizo, a platform, shafukan sada zumunta. Alhamdulillah, I'm sorry to say, mata, ba wai dan ina wannan program din ba, samun well educated program da ake fito da abubuwan da suke zuciya irin wannan program din zaka daɗe. Na da ina ga MD alfaharin da nake da wannan program zai zama well known by the grace of God. Abin da yasa duk yayin da kake magana akan wani abu, ya zamto gaskiya kake ƙoƙarin ka gaya mutum, ko da kai ba musulmi ba ne ba, ko da ba addinin musulunci kake ba, to Allah yana taimakon gaskiya a matsayinta na gaskiya, ba wai ko da ba a cikin wani addini take ba. Akwai mutanen da suke kafirai ne, Allah ya yabe su saboda abin da suka faɗa na saƙon manzon Allah. Akwai mutanen da suke kafirai ne, sun ce annabi gaskiya faɗa, ko da abin da amfani da su sun ga aljanna ba, amma sun yadda abin gaskiya ne.
To ai Allah ya ce ma wa idza qultum fa'dilu kana za
walau kana za Wai ki kaddara ma ba musulmai ba ne ba, kin ga ba su da aya ba. So Malama Hafsa, bai kamata a matsayina na budurwa ba ko mata aure ko bazawara, na ga wata ƙawa ta runguma wata, na ga wata ta ce mata abar ƙaunata, na ce mata sweetheart, na ce mata kaza, na ce mata kaza. So kawai in yi kawai Wallahi da yawan mata suna yin wannan abubuwan ba san ma menene ba su.
Sosai.
Su a wasa ma suka ɗauka.
Sosai.
Wani abu da aka taɓa turo wani clip na wata yarinya, tana wani ɗinta, ta zo ta mata irin kiss ɗin nan, ta mata irin kiss ɗin nan, ta ce mata baby na.
Ana yi.
So don abin da yasa na gane ma bata wannan ba, kawai sai ta dura mata ashar wancan din. Sai ta ce, "Me yasa zaki zagi ni?" Ta ce mata kaza kaza. Ta ce, "Inna lillahi wa Allah wance." Ta ce, "Wallahi ban sani ba, wata yarinya ce take mana a makarantar mu a university, kawai sai ta zo ta yi ma irin wannan abu, sai ta wa ƙawarta haka." So kin ga she was assimilate, ta kwaikwayi wannan abun, ta ɗabi'antu da shi. To dan adam idan zai abu, inda mai hankali ne, to ya san menene shi kafin ya yi shi. Lokacin da zamu fara wannan program din, MD sai da ya gaya mana duk rules and regulation, ga yanda ake so, ga yanda ake so, ga yanda ake so, har zama ma sai da aka ce yanda ake so. So duk wani abu kenan dan adam zai zauna ya koya, amma ban da character. Kuma character ita ce is the best a rayuwar dan adam.
Ai malam, ɗaya daga cikin abin da ya cutar da mu kenan a harkar wannan social media din. Wai duk abin da mutum ya gani kawai zai ɗauka, bai duba waye yayi ba, me yasa yayi, ya aka yayi, shi kansa ma wanda yayi me dalilin yin. A'a, kawai na gani ya burge ni, to ni ma bari in kwaikwaya.
Wato in mutum ya kwaikwaya, idan abu na kirki ne ma Da sauƙi.
Da sauƙi. Kwarai kuwa.
Amma Malama Hafsa, mutum ya kwaikwayi abubuwan da za a munana masa zato. Yanzu duk cikinmu wanda muke masu hankali da lissafi, matarka da kake aure kai da ita, inda za ka ga taron wata ta mata kiss a nan, ta ce mata masoyiya, so sai ka mata question mark. Illa iyaka kawai ka tuno alkairanta da halayenta da ɗabi'unta da kuma zamantakewar ku da kuma yadda ta ci gaba da mu'amala, sai nan kai mata nasiha akan wannan abin da ta. To bai kamata mace ta yi wannan ba. In kuma kika ga mace ta zo ta rungume ki, ta ce masoyiya abu kaunata, tambaye ta, explain to her cewa wancan wai in kika ce masoyiya, wai me Nufi?
Me ke nufi? Ai ka san malam, wato ni abin da na fuskanta, wasu ko wallahi kawai daɗin zama ne. Ni da yawa na gansu kawai irin watakila tana kyautata mata ko irin sun zama sun shaƙu irin wannan abu, sai kawai zuciya ta ɗabi a ba masoyiya ko irin. Kuma malam, inda a ce ma a junansu ne kawai, misali in sun haɗu ne ita da ita za ta gaya mata da sauƙi, amma sai kaga ana rubutawa a social media ko duk inda aka haɗu. Kuma abin da na fuskanta, kina faɗa kawai sai kiga mutum ya tsaya na kallon ki. Wannan kallon yana nuna cewar akwai matsala.
Wallahi Malama Hafsa, lokacin da muka yi magana da wannan yan fim din, abin da zuciyata take bani kawai kaza ce ita.
Ka gani malam, me ake musu kallo? Mu fito musu abin a mutum.
Yan lesbian.
Shikenan.
Duk wacce take irin wannan abubuwan, abin da ake musu kallo, ko da ba wai mun ce a wannan program ba mun ce duk wacce ta yi wannan haka bace.
Yawwa, kallon da duniya da al'umma suke ma mutane.
Ana kallon ki a matsayin yan lesbian. Mace ko da ta zama yan lesbian karya, to kwara ma ta yi a ce kwara ma ta zama karuwa, saboda karuwa haja ce sai da mutum yana buƙata ta wannan. Kuma namiji ne daman ya kamata ta yi haka din.
Opposite jinsi ne.
Dama ya kamata ta yi haka din, tunda bil adama ce ita, illa iyaka kawai ta saba Allah. Amma mace ta kalli mace ƴar uwarta, ta so ta, ta sha'awar ta kaunace ta, to wannan ta zama aladiya.
Malam, a gurguje ko in ce a taƙaice, waɗannan kalaman a addinin Musulunci haramun ne ko ba haramun ba ne?
Addini mabaniyin alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adad al masali yuqaddamu al ala min al masali, wa idza tazahama al mafasid yartakibu al adna min al mafasid.
Kun san malam akwai larabci.
Ko abu a halal ne a addini, idan ya zamto zai iya bada wata abu ana toshe shi, shine abin da ke cewa saddin zari'a. Yanzu kin ga kallon sarki ai ba haramun ba ne ba. To amma idan mutum ya je zai sata, to shi ya zama haramun abunsa. Kin gane?
Na gane.
Yanzu gaisawa da kanwarka, yayarka, mahaifiyarka, waye, ba haramun ba ne da rungumar su. To amma ko waɗanda su zuciyarsu kamar ɗan akuyoyi haka suke. Akwai wanda an bai dama ya dinga rungumar ƴaƴansa, to an buɗe mai hanyar barna. To sai malamai su sadda zari'a, sai su ce ba haramun ba ne a addinin Musulunci, amma mu a al'adar ya saba.
Amma shi a gunsa.
Misali, da zan shigo program ɗin, ai gashi yanzu wando ne a jikina. A Indonesia maza zani suke sawa, namiji kuma ya sa wando, ya sa zani, Mace ta sa wando.
Mace.
Amma Malama Musa, mai yiwa da zan shigo program ɗin da na sa zani, mai waki ce MD.
Ai malam, kana shigowa zan kyalkyale dariya in ce to sanyin bana.
In ma kin ce sanyin bana, in mun shiga nan da gudu ba. So kin ga ba haramun ba ne ba, amma ya saba wa al'adarmu.
Ai, ba san gaba me za ba. Ya saba wa al'ada.
Da haka duk abin da ya ci karo da al'adar mutane da kuma abin da mutane za su iya munana maka zato, ko da halal ne ya zama haram.
To malam, a gurguje wace shawara zaka ba su?
Abin da zan bayar kawai su daina. Saboda kar ki buɗe ƙofar da wani mutum zai wani Sannan abu na biyu, in ke zuciyarki innocent ce, ba komai a ciki, akwai wanda zukatansu tsatsa ne a ciki, datti ne a ciki, kwata ce a ciki, kazanta ce a ciki.
zarge ki.
In kuma za a samu wannan abubuwan guda shida, to kuma zai iya faruwa. Nazaratan, mace ƴar uwarki take yawan kallon ki. Wabtisamatan, take yawan miki murmushi. Fa salamu, ta damu da ke yawan yi miki magana, yawan magana ki. Fa kalamun, take tattaunawa da ke, tana jin wannan ɗinki, tana rungumar ki. To fa mau'idin faliqa'un, sannan za ku haɗu, za ku wannan, to shikenan musiba ta faru.
To ai malam, na zaci wannan akan maza kawai, mace da namiji yake.
Ai har mata, Ai har mata ƴan uwansu. Ai wato yanzu in kika ga duniyar da aka shigo yanzu, ba wai magana ake da annabi cewa yi a hadisan annabi cewa yi, ba wai da ba a hadisin annabi cewa yi namiji bai keɓanta da mace ba, face na uku sai zama shida. So yanzu akwai matan da mace ma bata keɓanta da mace ba, face na uku su shaidan.
Insha Allah malam, za mu samu wani maudu'i da za mu tattauna akan waɗannan al'amura
Da haka mata su daina yi saboda kar a je a muna na miki zato kina da ƴaƴa, kina da mutunci.
domin a wayarwa da ƴan uwan mu kai.
Saboda ni yanzu da zan je zance gunki in ga kin rungun wata kin ce masoyiya, in na buga mota ta na tafi ko babur ina ma ba ki ƙara gani na ba.
Allah malam.
To ai abin ne ni zama ma miki bayani ma ɓata lokaci.
To kun dai ji. Da fatan za ku kiyaye. Kuma wannan abu gaskiya, kamar da muka malam ya faɗa kuma bincike ya nuna, ba kowa ne zai iya fahimtar abin da kuke nufi ba. Ko da ke kina jin ba don wani abu kika faɗa ba, to don ki fita daga zargi.
Malama in seconds. In seconds, idan ka baka gurbuga babur ɗin gaba ka tafi, dan adam yana da wata ɗabi'a guda ɗaya. Idan ta wannan abin ka ce mata, "Wance, ki daina yin wannan abin saboda ka zargi na kake, ni ma yan lesbian ɗin ce, ni ka kira da lesbian, ni ka ce wa lesbian." Look at this nonsensical. Kin ga nonsensical.
Yau malam har a kun san malam akwai sa wa program din namu gishiri. To da fatan dai a za mu kiyaye kuma mu gane cewa dukkanin wannan abubuwan da muke fito muku da su muna yi ne domin gyara kayanka wanda bai taɓa zama sauke mu raba ba. Idan kina ganin wayewa ce, to ya kamata a ce kin fara duba me addinin ki da al'adar ki suka yi. Babu abin da yafi wannan wayewa. Dukkaninmu nan mun yi karatu, muna shiga muna ganin da abin da yake faruwa a zamani, amma duk abin da zaki ɗauka ki duba wani irin tasiri zai yi a tattare da ke, me za a kalle ki da shi. Kar ki ce ni babu ruwana da me mutane za su ce. Allah ma yana karɓar shaidan mutane akan bawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari dukkanin abin da muka san zai jawo mana zargi,
Malama su anan gurin ma dan su gane wani abu, idan mutum ya mutu, Yana mutuwa mutum, sai Allah ya ce mala'iku, ku je ku ji me bayi suke ci a kansa.
mu ringa guje masa. To ka gani.
Shaidar bayi ita ce shaidar mala'iku, shaidar mala'iku ita ce shaidar Allah.
To dan Allah dai yana da kyau mu gyara, mu kiyaye waɗannan kalaman da waɗannan ki je ki rungumi wance, ki kama wance, dukkanin su mu ringa avoiding ɗinsu. Ba ta nan kawai zaki nuna mutum kina son sa ba, akwai hanyoyi da yawa da zaki nuna wa aminiyarki ko wata ƙawarki ko wata wacce kika ji kina ƙauna a zuciyarki saboda Allah. Akwai hanyoyi da yawa da zaki nuna mata, ba sai kin yi waɗannan abubuwan ba. Da fatan Allah ya sa mu dace. Malam, yanzu lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na me ke faruwa domin ganin me ke faruwa musamman a wannan mako da muke ciki.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin fannin namu na me ke faruwa na wannan mako. Fannin namu a wannan mako ya yi duba ne kan batun komawar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC da ake ta hasashe a faɗin ƙasar nan. Abin da ya fi ɗaukar hankali a batun bai wuce yanda a baya aka ji tsohon gwamna Rabi'u Kwankwaso yana zagi tare da tsinuwa har ma da Allah wadai ga duk wanda ya zaɓi jam'iyyar ta APC a faɗin ƙasar nan. To sai dai hakan me yake nuna wa talakawan jihar Kano da suka ɗauka aƙida ita ce siyasa? Su zage ka, su ci maka mutunci, duka sakamakon raba gidan siyasa ko jam'iyyar. To gashi dai wanda kake yi domin sa shi ma ya ga hanyar za ta rufe da shi. Kuma ba wata mafita a gare shi, shi yasa yake ƙoƙarin tsallakawa waccan jam'iyya da yake ta la'anta a baya. Ko me hakan yake nufi? Masu sharhi kan al'amuran siyasa dai na bayyana cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa yanzu ba shi da wata jam'iyya in ba wannan ƙungiya tasa da ake wa lakabi da Kwankwasiya Amana ba. Duk da ma dai gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce batun ba haka yake ba, domin ya gwada ya gani cewa manya ba amana, yara ba amana.
A faɗar Injiniya Abba Kabir Yusuf a shekarar da ta gabata. Sai dai a gefe guda wasu na bayyana cewa Rabi'u Musa Kwankwaso buƙatar ƙashin kansa ce za ta kai shi jam'iyyar ta APC, ba buƙatar talaka ba. Shin kuna ganin haka batun yake? Mu haɗe a comment section. Sai dai a baya-bayan nan mun jiyo Alhaji Buba Galadima na bayyana cewa batun komawar Kwankwaso jam'iyyar ta APC babu shi a halin yanzu. Abin jira a gani dai lokaci, domin shi zai tabbatar mana da gaskiyar al'amarin. Bari mu je ga masu kallon mu domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalinsu a wannan mako.
Ai wannan makon abin da ya fi ɗaukar hankali na shine batun ziyarar da Atiku Abubakar da su Malam Nasir El-Rufa'i suka kai wa Buhari a gidansa da ke Kaduna, da kuma batun zaman da aka yi da Ganduje da Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da Aliyu Sani Madakin Gini. Wannan abu biyu su ne suka fi ɗaukar hankali na a wannan makon.
Ba abin da ya fi ɗaukan hankali na a cikin satin nan illa wani rahoto da na rinƙa ji daga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda wani bawan Allah yake maganar ya kashe mutane ba ɗaya ba ba biyu ba, shi bai san iya adadin mutanen da ya kashe ba. Wannan abu ya ɗaukar min hankali sosai da sosai, saboda a ranar da na ji wannan abin kusan kasa bacci ma ne wallahi. Ka zo ka rinka kashe mutane akan haƙƙinsu, ba ka tunani, ba ka tsoro, ba ka komai. Amma ya taɓo wani bawan Allah, gashi nan ya kashe shin, ya karɓi wayar, ya je ya siyar, kuma hankalinsa ya ƙi kwanciya, jini yana ta binsa. To wannan abun alal haƙiƙanin gaskiya ya ɗaga min hankali sosai da sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya shirye matasanmu, wayannan yara da suke wayannan abubuwa na ƙwacen waya da shauransu, Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici.
Kuma kuna da damar turo mana saƙon da ya fi ɗaukar hankalinku a shafinmu na sada zumunta kan lambar waya kamar haka: 08085199917. Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako, sai ku tara a mako mai zuwa domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalin al'umma. Da haka nake fatan mu ci gaba da kasancewa da tashar Ɗan Uwa Rano TV.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga zauren namu na Me Ke Faruwa. A yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa wannan dai shafin naku, ko in ce zauren naku da kuke matuƙar ƙauna na zumuntar mu a yau, a inda muke leƙawa shafukanmu na sada zumunta domin ɗaɗɗauko waɗansu al'amura ko maudu'ai da suka ja hankali. Idan ba ku manta ba, wancan makon mun ɗauko wata tambaya da wata baiwar Allah ta yi, wanda kuma na tabbata za ta taimaka wa mutane da yawa, domin amsar da malam zai bayar, zai ba da amsa ne a bisa abin da ta tambaya. Take cewa, "Help me ask 'yan aji," ma'ana a taimake ta a tambayi al'umma, "What is istibra'i and ya ake yi?" Ma'ana menene istibra'i kuma ya ake yi? Malam, gare ka.
To, istibra'i a addinin Musulunci shine tsarki biyu, duk da wasu malaman suna ganin jini biyu ko kuma jini guda ɗaya. So amma dai abin da malamai suka fi rinjayewa a kansa shine, musamman fuqaha'u, idan za a duba littafin Alfiqh ala Mazahib al-Arba'a, ya fi magana akan jini biyu. So jini ɗayan zai iya zama ma istibra'i. Abin da ake nufi da istibra'i shine mace ce take bin maza. Take bin maza, take zina ko abin da ya kama da haka. Ko kuma mace ce miji ya sake ta, ko da yake wannan akwai idda ma, yawanci an fi wannan ana zargin ta da bin maza ko wani abu. Ko aka yi munana mata zato akan wannan. Ko kuma tana da wanda za ta aura, sai ta je ta nemi wani. So abin da Ko aka mata fyaɗe, aka raping ɗinta.
Ko aka yi mata su fyaɗe.
So abin da ake ce istibra'i, ta jini dan a tabbatar da mahaifarta babu komai. Wato yin jini dan tabbatar da mahaifa babu komai shine istibra'i. Ma'ana kuɓutar da kai. Ai istibra'a ne. Kuɓutar da kanka daga abin da ake zargi. Shine da yake cewa wa man waqa fi shubahati waqa fil haram, wancan da yake cewa faqad istabra'a li To ai istibra'i shine kuɓutar da kanka daga abin da ake zargin ka ko ake zaton ka ko kake tsammani, kake zato.
Lidinihi wa irdihi.
So malamai suka ce akwai wani ɗan saɓani da aka yi guda ɗaya. Sun ce mai alar ya ce wa ba'da salasat ashhurin kamsat ashhur yawma wa ba'da sittata ashhurin 20.
20.
Kai. Subhanallah. Bayan wata 3 mace tana ciki za ta iya wa jini na kwana 15, bayan wata 6 za ta iya jini na kwana 20. Sai suka ce to kaga in wannan in ya zo kan wannan gaban ma ba za a istibra'in ba zai amfana da ita ba. Sai malamai suka ce to ai duk cikin da ya kai wata 6 dole sai ya bayyana. Dole sai ya bayyana. In dai ciki ya kai 6 months dole sai an gane.
Haka ne.
Suka ce to a wata 3 zai iya yiwa aikin ga bai zama ta mukulko ba, bai kai wata 4 ba. Zai iya wannan. Sai aka ce to ai idan mace shi isa aka ce ta jinin guda biyu. Idan ta yi na farko a na wata na ukun, to na biyun da za ta yi shi zai ƙara tabbata tana da shi ko ba ta da shi before kafin ta je wata 6. Shi sa wasu malaman suke ganin cewa ta yi jini guda biyun shi ne idan ta yi na farko ya zo akan gabar ba da salasat ashhurin kamsat ashhur yawmin ko a yanzu akwai ciki. To yanzu in ta ƙara jini nan gaba, to kin ga babu ciki kenan. Idan kuma ta ɗauki tsawon wannan lokacin bata jini ba, to kin ga kenan akwai ciki. So amma abin da ake nufi da istibra'i, malamai suna ganin kawai yin jini guda ɗaya don tabbatar da lafiyar mahaifa. Wasu malaman suna ganin yin jini guda biyu, musamman fuqaha'u, don tabbatar da lafiya. Wannan ba wani abin rigima ba ne ba. Da jini biyu da jini ɗaya Saboda ka'idar jini, idan mace ta jini yau, idan tsakanin na farko da na biyu aka samu kwana 15, na biyun ma haidan mu'tanifa, haida ce sabuwa, da haka ba wani abu ne ba.
duk ɗaya ne. To malam, in yi wata tambaya a nan mana.
Bismillah.
Misali yanzu tunda an ce ana yi ne don tabbatar da mahaifa, watakila wata za ta iya cewa to a'a, to ta je asibiti a auna mana maimakon wannan.
Wannan is the best solution. Wannan ai abin da yasa a da ba a samu irin waɗannan technologies din abubuwan ba da ake irin wannan, yanzu an samu ci gaba.
To wannan zai kora wancan.
Ai wannan yanzu daga cikin abubuwan da ake, mutane suna yin kuskure. Sai mutum ya narke akan soyayyar mace, ya wuce in ban ganki ba zan faɗa garwar shayi, sun gama narkewa.
Kuma ba iya zai ba.
Sai biki ya zo saura sati ɗaya, wai sai a ce aje a yi wannan genotype.
Gwaje-gwajen da waye.
Genotype kamata a ce ranar da kuka haɗu da mace da sati 2, in dai auren ta zaka yi, aka tabbatar da auren ta zaka yi, aje a yi genotype. To idan aka tashi genotype ɗin nan ba shi kaɗai yake ba. Test guda shida ake. Ana yin na hanta, ana yin na koda, ana yin na shuga, ana yin na HIV, sannan ana yin pregnancy. Sai wancan da zai shiga, test guda shida ake. Ni ɗin na ammun kuma an matata. Ana mata ma na genotype, aka ga ita AA ce ma, aka ce ni ba sai an yi ma na genotype ba, aka ce kawai koda, hanta, HIV, suga, cancer, aka ce za a yi waɗannan.
Kawai a wuce wurin.
So kin ga tunda an samu waɗannan ci gaban, so ba wani abu, ba wai laifi ba ne ba. Kuma mata su daina yaudarar kansu. Idan mutum ya zo ya ce wai a ji ai gwaji, wata sai ta ce zargi na kake ni yar iska. A'a, ba haka ba ne ba, ba magana zargi ba ne ba. Idan muke da ku tafi da ke da mahaifiyarki da shi.
Shikenan. Ayi ba.
A je a yi. In kuka zo kuka narke, yanzu irin wannan abin da ya faru, mutum ya zo ya narke a soyayya, an ce za a je a yi genotype, an je an ga shi S AS, ita AS, ya ce billahi lazi ko mai HIV za su ke aura sai an za su ke haifa sai an yi auren nan.
Za su gane kuran su kuwa.
To matsalar shine shi istibra'i shine tabbatar da lafiyar mahaifa. Da haka ba wani abin rigima ba ne ba idan har wannan zai zama wannan, kawai a je a asibiti a gwada.
Malam, abinda nake so a fito da shi, idan kenan aka yi wancan test din aka gano cewar lafiya lau, ya kore wancan, ba sai ka yi wancan abun ba?
Ai ba buƙatar istibra'i.
Ba sai an yi ba.
Ai In dai kuma in za a je asibitin, a tafi asibitin da ba na kowa ba, ba asibitin na gidan sai yarinya ba, ba shi kuma ba na shi ba.
Ba na
Duk ɓangaren biyu ana samun son zuciya.
A dai sa gaskiya.
Idan aka tafi nasu, likitan ya ga nasu ne, babansu mai kuɗi ne, zai ce bata da matsala, kuma zai rubuta fake result, daga baya zai kai babanta saboda ya dashi ɗinsa wani abu.
Ga gaskiya.
Cewa yarinyar nan shi is pregnancy, so amma gashi gashi na ɓoye da haka kaza.
Gashi, gashi,
Alhaji zai ce, "Thank you very much, so let me give you 200,000."
Dan one token.
Sai a bashi. Sannan shi kuma saurayi, musamman samarin nan da suke ji da kamfa ta balaga, in yana son yarinya, akwai wanda na ji ana ce mai fara, yana cewa ko za ta kashe ni, fara ko za ta zagi baba fara ko aljana ce, fara ko mai ya ce.
Ko mai ya ce.
To irin wanda suke samun kansa a cikin irin wannan blindly soyayya din, wallahi akwai wanda yarinya an ce tana ciki, yace billahi lazi idan asibitin Murtala za ta haifa sai a daura masa aure.
Samu dace.
To kin ga irin wannan dole ne abu abun gradually.
Allah ya kyauta.
Da haka in aka tashi za a je asibiti, ba nasu ba, ba naku ba, kuma na gwamnati ake tafiya. Ku tafi da kai da abokinka, ita da yayanta, a je a yi gwaji, a kawo zuwa a baje shi.
Shikenan.
Eh, likita ya zo ya bayani, yarinyar nan tana da ciki ko yarinyar nan ba ta da ciki. Shikenan, genotype ɗinka kaza, genotype ɗinka kaza.
To da fatan kin ji amsar ki, kuma Allah ya sa kin fahimta. Wannan take cewa, "Salam, help me ask malama among your followers. Aure wajibi ne? I am in pain, please." Malam, wai ita tana cikin Kamar a ce Bacin rai ko da raɗaɗi ko wani tashin hankali.
Raɗaɗi ko?
Wai aure ma wajibi ne?
Bature ya ce ai. Aure wajibi ne, ba wajibi bane ba.
To.
Duk mutumin da zai iya riƙe sha'awarsa, ba zai bi namiji dan uwansa ba, shi namiji, ba zai je ya nemi 'ya'yan mutane ba, ba zai nemi dabbobi ba, ba zai dinga istimna'i ba, ba zai dinga kallon pornography abubuwa ba. Ya ga zai iya riƙe sha'awarsa, so zai iya zama ba shi aure. Sa abubuwa da sun zana ba su da aure. Duk yarinyar da take ganin ba za ta yi lesbian ba, ba za ta yi fornication, zina ba, ba za ta ke bin dabbobi ba, dabbobi ba su neme ta ba, ba ta ke kallon pornography ba, ba ta yi amfani da hinks na maza da ake sayawa ba, duk abubuwan da suke haramun, is prohibited a Islam, ba ta yi ba. So ita mustawiya kenan. So ba aure ba wajibi ne akan ta. So amma cika da kamala shine aure. A cikin aure akwai abubuwa guda biyar. In ba aure ba zuriya. Saboda daga cikin ta'addanci da Abdullahi bin Mughaffal ya samu ɗansa yana addu'a, an ce ba a roƙon Allah. Yanzu ba zai yi ba kawai ni nurin ce, ya Ubangiji ka mai da ni sarkin Makka. Ƙarya ne. Waye zai mai da ni sarkin Makka? A haife ni a Najeriya, a wannan waye zai Waye ba ai ba zai ba.
A wala wai abun Allah. Shi ne sai da za a ce abun abun Allah Malam.
Wannan ta'addanci. Sai ce wa hadha mu'tadin min Wannan ta'addanci ne a cikin addu'a.
A cikin addu'a ko?
Ko kuma kawai yanzu a ce zika ban da da, sai ce ya Allah, daga nan zuwa gobe ina son 'ya'yan biyu. To 'yan biyu ina za su samu?
Ina ƴaƴan, ina matar, ina?
Ko tana da cikin ma dole ne a haifin ma 'yan biyu?
A'a.
So ba a wa Allah irin wannan. So na farko za ta rasa 'ya'ya. Na farko kenan. So na biyu, sannan a cikin aure akwai muwadda. Ba wai dan wani namiji ya cutar da ke ba ko duk maza haka suke. Akwai irin mu masu tausayi. Kin gane, da iya soyayya.
Ah, malam. Anya malam, ba kasuwa ake dai Ai wai To.
A ai misali. Eh, ai misali. To akwai irin su MD.
To, malam dai wataƙila a kasuwa yake kuna ji.
A ni ai na riga na sai ni shinkafa ta dakatar da ni da magana aure. Kina ji, akwai masu tausayi. Sannan a cikin aure akwai abubuwa na alkhairai. Wata yarinya in ta aure zaki ga mijin, idan aka yi juyin juya hali zaki kannanta sun dawo ƙarƙashin sa, shi yake ɗaukar nauyin karatun su. Wani lokacin aka yi juyin juya hali zaki ga mahaifinta ya sai musu gida. Kin ga duk wannan abubuwan ta rasa su.
Haka ne.
Sannan kuma akwai ibada na matan da suka zo suka rayu a duniya, hadisi ya tabbata a cikin Alkaba'ir na Imam Zahabi, suka mutu suka yi aljanna, matsayin su ya fi na hurul ini. Kin ga ita ma wannan ta rasa shi. Sannan akwai miji da zaka rashi da yi a gidan aljanna, musamman ya zama mutumin kirki, nan ma ba ta da shi.
A aljannan ma?
Eh mana.
A to malam, 'yan mata kuma da suke mutuwa su ba su da maza a aljanna?
miji na ƙarshe. Eh, su hurul ini za a ba su mazaje, za a yi musu nasu.
Yawwa malam, to ai shi ne.
Eh, mazaje za a ba su nasu. Kuma kan mace ta tunanin wai mijinta na duniya haka za Allah zai sake mai halittarsa. Da Allah ce inna ansha wani Kamar yadda aka kamata haka za a yi maza.
Irin yadda take so.
So kin ga duk ta rasa waɗannan abubuwan. Sannan abu na shida, akwai zargi. Duk yanda kike, wani lokacin ɗan adam yana saddin zari'a, kamar ɗazu yanda muka faɗa. Yana yin saddin zari'a, yana toshe wani abu saboda gudun wani abu. Duk yayin da mace ta zauna, ko da za ta iya riƙe mutuncinta, musamman ta zama ma'aikaciya, wani zai dinga cewa matsiyaciya, banda bin maza ba abin da take, ta ki ta aure, ta gansa me kaza kaza. So duk gudun wannan kai a cutar da mutum, kuma baki da ido duk suna cutar da mutum. Wa iya kadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim. Duk wannan Alqur'ani ya gaya mana. So duk irin wannan mutum zai guje. Sannan kuma akwai kima da daraja mace ta mutu a ɗakin
To amma malam, yadda ta faɗa abin nan a gurguje, duk da lokaci yana hararan mu.
Akwai kima da daraja ta mutu a ɗakin mijinta. Da haka idan har ta tabbatar duk waɗancan factors ɗin za ta iya kiyaye su, so aure ba wajibi ne akan ta.
Malam, abin da ta faɗa, ta ce "I'm in pain", sai ya nuna cewar wataƙila wani abu ne yake so ka zuciyarta yasa take jin to wai auren ma dole ne. Bari dan ari bakinta a kaɗan.
Ai Kafin ki buɗa, Abin da nake so in haska miki, zai iya wa wani ne suka fara soyayya ya gudu.
To malam. To.
Ba je kan auren ba.
A'a, zai iya, ko kuma ma misali kila Allah bai kawo mata wanda za ta aura din ba, kuma ake ta jifanta wataƙila da munanan kalamai, ke kin ki aure, ke kaza, ke kaza. A wani abin akwai mata da yawa da yake ci musu tuwo a ƙwarya. Su ina ji malam, ba wanda za a ce wai baya son wani irin.
To wai ni malama musu abin da yake bani mamaki da iyaye in suka wani abu to wai kishi za ta fito ta ce wai jama'a aure.
Amma kullum ke kaza, ai ba sai iyaye ba. Kin fita, kin je kin fita, ƙawaye, yaushe zaki aure? Kin tafi yan uwa, kin ki aure a gidanku, ke ba za ki fito da miji ba, can kaza can. So sai ya sa wa mace depression, sai ta ji to wai shi auren nan ma wajibi ne?
Malama Hafsa, na rantsi miki da Allah, ba maganar wasa nake ba. Na rantsi da Allah, maza yanzu mutanen da suke da zuciya ne ke mata yan kaɗan ne. Mutum zai zo, kin san muna ina da ɗalibai da yawa a makaranta. Mutum zai zo ya ce min, da Allah malam, an samu wacce babanta yake mai motsi, mai gani.
Ka gani ko?
Kuma da ake ganin za a iya samun Eh.
Mai gani? Malam, fasara mana wannan mai gani.
A to mai kuɗi.
Ke?
In ba makaho ne.
Auren jari kenan zai yi.
Blind ne, in ba ce kuɗi ai shi kinga blind ne.
Okay. Au, a malam, she kuma kuna da wannan yaran. Da muke cewa kuturu makaho.
Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce min wai yana son mace ba lukuta ba, ba siririya ba, ba doguwa ba, ba gajeriya ba, ba fara fat, ba baka ba, sannan kuma gidansu ya zanto babban gida, babanta mai kuɗi kaza. Na ce in ka samu wannan ne maka kawo.
Shikenan.
So wannan abin, Malama Hafsa, sai yasa yanzu in kika kula za ki ga maganar wasa ta wuce.
Na'am.
Duniya ta shiga cikin, wallahi matan aure su ji tsoron Allah su riƙe mazajen su. Duniya ta yi abubuwa sun yi tsada. Kayan abinci ya tsada, kayan masarufi ya tsada, kayan sutura ya tsada, kuma ya tsada. So mazan tsoron auren suke ji. So wani lokacin mace she is qualifying a aure ta, amma wanda zai aure ta din he is not qualifying kuma.
Kuma.
Ba abin yi. They are jobless, they are redundancy, suna zaman banza. Aure kuma ba zai bayi da sana'a.
Ba zai yi ba.
Billahi lazi mutum yadda ya aure bai da abin yi ko to kwara ma kunna wuta ya saka masa a ciki.
Allah ya sa mu dace. To yana dai da kyau a mu gane cewar tunda ta faɗi haka din, malam, watakila irin waɗannan abubuwan ne ba daidai ba ne.
Allahumma Mutane su tsoron Allah Ba gaskiya.
Allah ya sa mu dace. Kuma ki gane malam ya baki amsa, gashi na in kin bibiya zaki ji dukkanin abubuwan da malam ya faɗa. Yakan iya zama wajibi, yakan kuma iya zama ba wajibin ba idan har zaki iya kiyaye wasu dokoki na Allah. Malam, ba don mun so ba, abokin namu yana ta hararen mu.
Lokaci.
To amma kafin mu yi sallama, akwai maudu'an mu da za mu tattauna a wani makon idan Allah ya kai mu. Wannan muka ɗauko shi daga Northern Marriage and Northern Marriages. Take cewa, "Assalam malama, ina wuni, ya aiki? Dan Allah malama, shawaranki nake nema da na 'yan aji. Shekara kusan 3 kenan da aure na, amma a cikin shekaru 3n nan I see shege." Ta ba fa ni na faɗa ba wannan zagin, daga nan kun ga dai karantowa na yi. Za mu ji me ya jawo har ta ce wannan, ta faɗi wannan gingimemiyar kalma ga mijinta. Ku biyo mu a wani makon idan Allah ya kai mu.
Subhanallah.
Ita kuma wannan take cewa, "My son brought his homework," da Turanci malam ta faɗa.
Ba komai.
Yawwa, mun ɗauko shi ne kuma daga Northern Marriages shi ma, inda take cewa, "My son brought his homework from Islamiyya and it was all in Arabic. He asked his mom to help him. She knew she couldn't do it but claimed she was busy in the kitchen and that he should bring it to me." Tam.
Bai je islamiyya ba ina ga.
Malam, ita an kai mata.
Ayan sati mai zuwa za a yi fashin baki.
Eh, za mu fashin baki.
In bai je islamiyya ba akwai kura.
Yaro ya je makaranta, an ba shi homework na Larabci, ya kawo ma mama, mama bata iya ba, ta tura shi gurin baba. To in kun biyo mu za mu ji baba akwai islamiyyar ko shi ma duk ɗaya ake.
Na ce miki in bai je islamiyya ba akwai kura.
Allah malam.
Allah.
To za mu ji dai yadda ta kaya insha Allah a wani makon idan Allah ya kai mu. Kuma idan kuna da tsokaci, za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, TikTok da ma X, ko kuma ku je shafinmu na YouTube a Ɗan Uwa Rano TV. Haka zalika za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kai tsaye kamar haka: 08085199917, ma'ana 08085199917. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da malam da yake ta tiri da mu a koda yaushe, malam, ai sallama da masu sauraro.
Masu sauraro, insha Allahu, by the grace of God, sati mai zuwa akwai fashin baki akan makarantar islamiyyan nan.
To Allah ya sa za mu gani malam. Da dukkanin 'yan uwanmu da suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Hafsat Sani Muhammad kamar kullum nake cewa ma'assalam, sai wani makon idan Allah ya kai mu.